Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau Asabar 19 ga watan Disamba shekarar 2020. Za mu karanto muku labaran duniya daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Da farko ga kanunsu. An tsige wasu manyan sarakuna guda uku a yayin da guda ɗaya ya ce shi fa har yanzu yana nan a sarki. Shugaba Buhari ya ce a yanzu fa baya da wani uzuri illa ya samar wa Najeriya tsaro. Bam ya kashe mutane a taron addini a Afghanistan. Waɗannan da ma wasunsu za ku ji a cikin shirin Duniyar Labarai na wannan lokaci daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Isa Sani Randawa ke cewa ku biyo mu sannu a hankali. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaba Buhari ya lashi takobin yin garan bawul akan matsalar tsaron da ke addabar Najeriya. Buhari ya ce zai tabbatar da cewa jami'an tsaro sun tsaya tsayin daka a shekarar 2021 akan gyara kan tsaro. Ya bayyana haka ne yayin bayar da jawabi bayan nasarar ceto ɗaruruwan ɗaliban GSSS Kankara. Gwamnatin jihar Anambra ta tsige wasu manyan sarakunan jihar guda uku. Greg Obi, kwamishinan harkokin sarauta na jihar Anambra, ya buƙaci tsigaggun sarakunan su dawo da satifiket ɗinsu. Sai dai ɗaya daga cikin sarakunan da abin ya shafa ya ce ba a sanar masa ba, inda ya ce lalle har yanzu shi basarake ne. Sarakunan da abin ya shafa su ne Igwe Chizoki Nwankwo na Nawfia, Igwe Anthony Onyekweru na Owelle, da kuma Igwe GBC Mambeko na Abacha. Idan muka leƙa ƙasashen waje kuwa, za ku ji cewa bam ya kashe mutane a taron addini a Afghanistan. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce maharan sun dasa bam a ƙarƙashin kujerar wata mota a tsakiyar birnin Ghazni da ke tsakanin birnin Kabul da Kandahar. Hukumomin gwamnatin Afghanistan sun tabbatar da mutuwar fararen hula akalla 15, wasu da dama sun jigata a sabon harin bam ɗin da mayaƙan suka tayar a yayin da al'ummar musulmi ke taron karatun Alkur'ani. Babu ƙungiyar da ta ɗau alhakin harin kawo yanzu, sai dai da dama dai gwamnatin da mayaƙan Taliban sun sha ɗauki ba daɗi a lardin Ghazni, kuma sabon harin ya zo ne bayan wani ƙazamin harin ƙunar baƙin wake da ya kashe jami'an tsaro 30. Duk dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnati ke shirin sasantawa da mayaƙan Taliban. Domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci, sai ku ziyarci YouTube channel ɗinmu na Duniyar Labarai. Ku yi subscribing sannan kuma ku danna ƙararrawa. Insha Allah a kowane lokaci da zarar mun aza shirye-shiryenmu za ku samu. To ƙarshen labarun kenan. Kafin mu yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce baya da wani sauran uzuri illa ya samarwa Najeriya tsaro. Haka kuma kun ji cewa an tsige wasu manyan sarakuna guda uku a jihar Anambra. Daga ƙarshe kuma mun labarta muku cewa bam ya kashe mutane a taron addini a Afghanistan. A madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma Zainab Suleiman da ta shirya shirin kamar yadda kuka ji. A Isa Sani Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya.